Shi kuma wanda yana tambaya ne yake cewa, ina tambaya akan wane fushi ne wanda idan mutum ya saki matarsa ba za a tabbatar masa da sakin ba, kuma wanne ne za a tabbatar masa da sakin? Don na ga a yanzu idan mutum ya saki matarsa sai a ce idan da fushi ne to sakin bai saku ba, har idan ya yi saki uku sai a ce ai sauran ma ba su tabbata ba saboda an yi su ne cikin fushi. Saboda haka yake neman a warware masa wannan matsala. Babu shakka akwai hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne hasan, hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la talaqa wala itaqa fi iglaq, babu saki babu yantawa a cikin fushi. To malamai sun yi fassara daban-daban na al-iglaq din. Iglaq din wasu sun fassara shi da fushi, wasu sun fassara shi da tilastawa, al-ikrah. To amma dai iglaq din ana nufin fushi. Abin da yake nufi hadisin, kamar yadda Ibnu Taymiyya yake cewa, fushin da ake magana shine fushin da zai rufe wa mutum zuciya, kamar yadda muke faɗa da Hausa, idan sai rufe har ya kasance ma bai san ma me yake yi ba, wato ya zama kamar mahaukaci, kaga yana wasu abubuwa da idan ya nutsu shi kansa idan aka ce kaza yayi sai yayi mamaki. Wannan shine fushin da ake magana. Saboda haka fushi, akwai fushin da zai fitar da mutum daga hayyacinsa har ya zama na ma bai san ma abin da yake yi ba. Babu shakka idan mutum ya saki a cikin irin wannan yanayi, sakin bai yi ba, saboda saki dole ne a samu alqasdu al-irada, a samu alqasd, a samu al-irada, ya zama da niyya yayi. Shi yasa wanda aka tilasta masa yayi saki, sakin bai yi ba. Ko mutumin da ya sha wani abu ya bugu ya ce ya saki matarsa a cikin irin wannan hali, sakin bai yiwu ba, saboda bai san abin da yake faɗa ba, bai san abin da yake fita daga bakinsa ba. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Ashe kaga abin mutumin da yake cikin wani yanayi da bai san abin da yake yi ba, ko ya shiga cikin wani yanayi da yake yin wani tasarrufi, abubuwa suna faruwa tare da shi ba tare da ya kawo su a rai ba, to wannan ba a kama shi da shi. Shi yasa Allah ta'ala da yake ba mu labarin Annabi Musa alayhi salam, walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'jiltum amra rabbikum fa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Bayan Annabi Musa alayhi salam ya tafi ganawa da ubangijinsa, mutanensa suka riki dan mariki suka riƙa bauta masa tare da hudubar Samuri da ya yi musu. Da ya dawo ya samu 'yan mutanensa suna bautar ɗan maraƙi, shine fushi ya kama shi, fushi mai tsanani. Allah ya ce fa alqal alwaha, har ma ya jefar da allunan attaura, ya zubar da su ba cikin hayyacinsa ba saboda tsananin ɓacin rai. Ya kama kan ɗan uwansa yana ja, ya kama gemunsa yana ja. To kaga a ce yana cikin nutsuwarsa ba fushin ya yi tsanani ba, ba zai jefar da maganar Allah ba. Za ka kawai mutum ya ɗauki Alƙur'ani ya yi jifa da shi bisa zaɓinsa, ba tilasta shi aka yi ba, ba cikin wani yanayi yake na bai san me yake yi ba, kaga ya yarda. To bari annabin Allah ya je ya gama magana da Ubangiji, a bashi allunan attaura, a cewa khudha bi quwwa, ka riƙe su da ƙarfi, yana dawowa kuma ya jifa da su. Kaga idan ba sha'anin fushi da ya riga ya ci ƙarfinsa ba. Shi yasa Allah ta'ala da ya ce walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha.
Kaga sai Ubangiji ya amfani da kalmar sakata. Sakata ba a ce sakana ba, wanda suke jin larabci sun san sakata shine mutum yana magana yi shiru, shine sakata ko as-sukut. Kaga ce sakata an Musa al-ghadab, yayin da fushi yayi wa Musa shiru. Wato ashe kaga fushin nan yayi tsanani, ya zama kamar wani mai bashi umarni ya hana shi. Yanzu yayi shiru, ya tsagaita, ya saurara masa. Saboda haka shi fushin yayi tsanani. Duk lokacin da mutum yayi fushi mai tsanani, to lokaci yakan yi wani tasarrufi, kaga yana yin abin da zai cutar da kansa ma. Kaga ya ɗauki wani abinsa ya yi jifa da shi, ya daki gilas ɗin gidansa, ya daki motarsa, ya fasa gilas ɗinsa, wanda ya san cewa wannan shi kansa yake cuta, amma saboda ya fusata. Wani ya sayo talabijin mai tsada, yana zuwa airport aka tare shi, aka ce sai an karɓi duti. Shi kuma gashi ba yadda yake, ɗalibi ne yana karatu, ya ɗan tara kuɗinsa, ya ga talabijin ya sayo. Nan da nan fushi ya kama shi, to talabijin ƙwaya ɗaya ka karɓi wani duti, wani duti zan baka? Saboda haka ya ce ba zai bayar ba, ya ɗaga tibin zai buga ta da ƙasa, sai da aka rirriƙe shi. To kaga idan ba fushi ya yi fushi ba, tibin ka ce, ba gara su ƙwace kai Allah ya isa ba daga fasa kayanka, daga fasa kayanka da kanka da kanka. To amma saboda fushi da kuma an ƙyale shi a lokacin, sai ya fasa ta, a fasa kowa ya rasa, kuma shi ya rasa, su mai suka rasa. To irin wannan fushin idan mutum ya yi saki a cikinsa bai yiwu ba. Amma ɗan ɓacin rai haka wanda dai ɗakin samun mutum, amma kuma yana nan cikin hali hayyacinsa, da za ka taɓa aljihunsa zai kama hannunka. To kaga wannan ya san me yake yi. To irin wannan ba a cewa idan ya saki ba ta shi ba ta ai kowa da ban sai ya fushi yake saki, ba haka ba duk saki ba sai ta rusa shi, sai ta rusa saki inda kowane fushi kowane iri koya yake. Saboda haka ya kamata a fahimci wannan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce shine fushin da yake rufe zuciya har mutum bai ma ba ma ya nufin abin da yake yi, wato abin da yake ba da niyya yake yin sa ba. Yughliqu qalbahu, shi yasa aka kira shi al-ighlaq, lanahu yughliqu al-qalb, yana rufe zuciya. Saboda haka tunanin mutum gaba ɗaya sai ya ɓace. To idan irin wannan ne, haka ne, shine iglaq din da annabi ya faɗa. Amma haka kawai dan mutum kawai duk yadda ransa ya dan ɓaci in ya saki a ce bai yi ba, to kaga ba wani saki da duk wanda kaga ya saki matar shi ran bata masa rai ta yi, fushi yayi da ita ya sake ta. To kaga irin wannan sai a yi ta kore saki bayan kuma ya riga ya tabbata. Ibn al-Qayyim yana da littafi, kusan shi ne cikin wanda suka taimaka wajen wato fito da wannan matsala din, duk da bai yi tafsili sosai da yadda ya kamata ba, amma dai ya ƙara ƙarfafa maganar cewa idan a cikin fushi ne, fushi mai tsanani, to saki bai tabbata ba. Yana da wani littafi sunan shi Igasatul Lahfan fi hukmi talaqi al-Ghadban. Saboda ka wannan shine, amma a guji tabbatarwa da mutane a cewa saki bai yiwu ba kawai saboda sun ce fushi muka yi, a fushi nake, sai an ji irin wani irin fushi ne. Idan ka ji daga labarin yadda fushin yake, to zaka iya yi masa fatawa da wannan hadisi. Idan kuma ka ji cewa ha kawai dai dan abu ne bai ta kara karya ba, kuma ba wani fushi ba ne na a zo a gani, ya yi saki ne yana sane da abin da yake yi, to wanda ya saki matarsa ta saku. Wallahu a'lamu. Bismillah.